أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله فاطر السماوات والأرض، جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء. اللهم رب جبريل وميكائيل فاطر السماوات والأرض، أنت تحكم بين عبادك فيما اختلفوا فيه، فاهدني لما اختلفوا فيه من الحق إلى صراط مستقيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanku da yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wadda muka saba muna gabatar muku da fasarsari na mafarki da kuma fatawai irin na addinin Musulunci, wadda alhamdulillahi a yau ma za mu amsa tambayar ɗaya daga cikin masu bibiyar mu ne a shafinmu na YouTube, a wadda ta kira ta yi tambaya, ta ce ta yi mafarkin tana yanka, ana yanka jariri, ba ita take yanka jaririn ba, ta yi mafarkin ana yanka jaririn gunduwa-gunduwa. So kuma da ake yanka jaririn, ana yayyanka jaririn a gaba-gaba, kuma an datse sashin nan sai a ɗauka a bata, in an datse sashin nan sai a ɗauka a bata. To me wannan mafarkin yake nufi? Alhamdulillahi, malamai suka ce idan mutum ya yi mafarkin shi yake yanka jariri, to wannan mafarki yana nuni zuwa ga zalunci ne zai aikata, zuwa kuma zai yi cuta, zai yi ha'inci, zai yi wata mugunta wadda ake mar gargaɗi ya kiyayi kansa kada ya aikata. Sannan kuma idan har ya zamana cewar a shi wannan mai mafarki ba shi ya ga yana yanka jaririn ba, gani ya ana yankawa, so wannan mafarki yana nuni zuwa ga shi wannan mai mafarki a zai yi a aikata wani, ma'ana wannan mafarki nasa yana nuni zuwa ga wani zunubi mai nauyi, kuma yana nuni zuwa ga wani babban laifi da ya aikata a cikin rayuwarsa, wanda ake neman ya karkato zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala, ya tuba domin Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓi tubansa. Don haka wannan mafarki yana nuni zuwa ga a mai mafarkin ta karkato zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala ta tuba, ko ya karkato zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala ya tuba, domin wannan laifi da yake aikatawa Allah Subhanahu wa ta'ala baya so. A sannan gaba ta biyu shine idan har mutum ya yi mafarkin ana yanka jaririn ana bashi wani sashi na jikin jaririn, to mafarkin yana nuna cewa a shi wannan mai mafarki a zai shiga cikin wani abu wanda bai halatta gare shi ba, zai shiga cikin wani abu wanda shiga tasa zalunci ne, a ƙetare iyaka ne, aikata wani a cin amana ne a cikin lamarin rayuwarsa. Don haka duk wanda ya mafarki, ko namiji ko mace, ana yayyanka jariri, ana ɗaukan jaririn ana bashi, to ana nuna zai yi cin amana, zai yi zalunci, zai kuma shiga abin da ya zama bai shafe shi ba a cikin rayuwarsa. Sannan idan har ya zama na cewar mai mafarkin ya ga ya san jaririn da ake yankawa ɗin, to ana nuna cewa zai ha'inci wani na kusa da shi, zai ha'inci wani wanda ya sani a cikin lamarin rayuwarsa, ma'ana zai ha'inci wani ɗan uwansa ko na kusa da shi ko kuma wanda a suke da wata alaƙa a tare da shi. A sannan na biyu, idan har ya zama na cewar a mutum ya yi wannan mafarki na ana yanka jariri ɗin kuma ana ɗauka ana bashi, to wannan mafarki yana nuni zuwa ga cewa a shi wannan mai mafarki akwai wani abu da ya kamata ya kame bakinsa kada ya shiga, amma kuma yana shiga cikin wannan al'amarin wanda abin ya zama kai tsaye shigarsa laifi ne ko kuma wani abu makamancin haka. Wato ana nuna dai mutum ya kiyayi kansa da shiga abin da ya zama ba shi da alaƙa da shi, balantana abin ya zama laifi ne a cikin rayuwarsa, a cikin hukunce-hukuncen da Allah Subhanahu wa ta'ala ya aji. Sannan na biyu, na uku, idan har aka yi mafarkin yanka jariri, to malamai suka ce wannan mafarki yana nuni ne zuwa ga idan har akwai wani abu da aka shirya za a yi, ko ake ƙoƙarin za a yi, ko mutum yake ƙoƙarin farawa, wani abu ne na neman arziki ko kuma Wani abu ne na ci gaban rayuwa, ko kuma wani abu ne na neman kuɗi, ko dai na wani shugabanci ko mulki, ko dai yiwuwar wani abu dai na ci gaba. Idan ana yanka jaririn, shi mai mafarkin da ya ga ana yanka jaririn, in har jaririn ya mutu, to ana nuna cewa wannan abin da ake ƙoƙarin shiryawa na ci gaba ba zai yiwu ba. Idan kuma har ya zama na cewar an ga ana yanka jaririn, amma a ƙarshe an gama yankan jaririn bai mutu ba, to ana nuna cewa wannan abi da aka tsara za a yi, abin zai fuskanci ƙalubale, zai fuskanci matsaltsalu, amma kuma idan bayan ya fuskanci matsaltsalu ɗin, a ƙarshe abin zai yiwu, ba zai fasu ba, ba zai canzu ba, komai zai yiwu insha Allahu rabbi. Sai dai za a fuskanci ƙalubale, kuma za a sha wahala, kuma za a fuskanci damuwa ta mutane. Sai a dage da yin addu'a domin Allah subhanahu wa ta'ala ya tseratar. A sannan na huɗu shine idan har ya zama na cewar an yi mafarkin ana yanka jariri, malamai suka ce to idan har ya zama na cewar wannan jariri da ake yankawa gashi nan an ga jaririn ana yanka shi, to kuma har an yanka ya yanku, to malamai suka ce a faruwar wani abu ne na laifi ko kuma na saɓa wa Allah subhanahu wa ta'ala tare da shi wannan mai mafarki. Don haka sai ya dage da yin addu'a domin Allah subhanahu wa ta'ala ya kuɓutar da shi, kuma ya dage da kiyaye kansa da shiga abin da ya zama bai shafe shi ba, shiga abin da ya zama ba layinsa ba, domin shiga abin da ya zama ba layin nasa ba zai iya ja masa matsala. Ma'ana dai mafarki ne wadda gaskiyar magana a kai tsaye mafarkin ba shi da kyau. Mafarki ne da yake nuna saba wa Allah, mafarki ne da yake nuna cin amana, mafarki ne da yake nuna zalunci, mafarki ne da yake nuna tasgaro cikin al'amura, ma'ana rashin yiwuwarsu da kwaɓewarsu. Mafarki ne da yake nuna dukkan wasu abubuwa da ake gudu na saba wa Allah, to mutum yana ƙoƙarin shiga su ko yana ƙoƙarin aikatawa, sai ya yi ƙoƙari ya fidda kansa daga cikin wannan aiki, ya fidda kansa daga jikin mutanen da ya zama ya san ba mutanen kirki ba ne a cikin lamarin rayuwarsa, domin za su kai shi su baro shi. In kuma ɗan kasuwa ne ya ga haka, to ana nuna akwai kuɗi da yake ƙoƙarin zai ci, kuma kuɗin ba haƙƙinsa ba ne, kuma kuɗin ba halattacce ne gare shi ba, sai ya iya bakin ƙoƙarinsa ya tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya janye kansa daga cikin wannan harka, domin gudun kada a zo a samu matsala a cikin lamarin rayuwarsa, abubuwa su zo su kwaɓe ya rasa yadda zai yi. Wannan shine mafarkin nan, ko ga mace ko ga namiji, to mafarki ne wanda ya zama ba mai kyau ba ƙwarai. Sai yan uwa musulmai, duk wanda ya yi mafarkin sai ya dage da istighfari da yin addu'a. Sannan a ƙarshe zan ba mu wata hikima da addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayar, saboda wannan mafarkin ba shi da kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a iza haluma ahadukum hulman a yakrahuhu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ɗayanku ya yi mafarki, irin mafarkin da shi baya son ya gani, irin mafarkin da bai burge shi ba, irin mafarkin da ya tayar mar da hankali, irin mafarkin da ya zama ya ɗaga mar hankali, bai so yayi irinsa ba, mafarki ne wanda ba shi da ma'ana. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to idan mutum ya farka sai ya yi tofi a gefen hagun ɗinsa sau uku. Tofin nan ba a ce a furta wata addu'a ba, kawai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce zai yi tofi a gefen hagun ɗinsa sau uku haka. Idan ya yi tofi sai kuma ya yi addu'a, ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai dai ya nemi tsarin Allah subhanahu wata'ala daga shaiɗan. Manzon Allah ya ce to sai kuma ya juya, idan a ɓangaren sa na hagu ya gan shi yana kwance, to ya juya ɓangaren dama, in kuma a ɓangaren dama ya gan shi ya juya ɓangaren hagu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kuma wala yuhaddis biha ahadan. Annabi ya ce kuma kada ya ba da labarin wannan mafarki nasa ga kowane mutum. Manzon Allah ya ce fa inna hala tadurruhu, domin cewa wannan mafarki ba zai cutar da shi ba. Insha Allahu rabbi a nan za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi Allah ya ba mu ladansa, abin da muka kuskure saboda ƙarancin sa ne Allah ya sanar da mu ya fe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.